Masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu, harkokin tattalin arziki masu nasaba da kankara da dusar kankara yana ƙara bunƙasa kamar yadda ake fata a jihar Xinjiang da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin. Sakamakon albarkatun filayen wasan gudun kankara mai taushi da ke jihar, da kuma harkoki da wasanni iri-iri masu nasaba da kankara da dusar kankara.
Kwanan baya, an ƙaddamar da gasar wasan gudun kankara mai taushi cikin 'yanci na ƙasa da ƙasa, wato FWT, a filin wasan gudun kankara mai taushi na Jikepulin da ke yankin Altai na jihar Xinjiang. Wannan shi ne karo na farko da aka ƙaddamar da irin wannan gasa a ƙasar Sin, a matsayin muhimmiyar gasar wasan gudun kankara mai taushi a duniya. Kuma gasar ta samu mahalarta sama da mutane 100 daga ƙasashe daban-daban. Tun lokacin da aka shiga lokacin zuba dusar kankara a jihar, adadin masu yawon shaƙatawa da suke zuwa yankin Altai ya ƙaru da kaso 80%. Haka kuma, kyautatuwar ababen more rayuwa da aikin zirga-zirga da hidimar otel a filayen wasan gudun kankara mai taushi sun bunƙasa amincewar masu yawon shaƙatawa da wannan wuri. Bayanin da aka samu sun nuna cewa a lokacin zubar dusar kankara da ya wuce, wato tsakanin ƙarshen shekarar 2023 zuwa farkon shekarar 2024, adadin zirga-zirgar masu yawon shaƙatawa da ke da nasaba da dusar kankara da kankara ya ƙaru da kaso 38%. Idan aka kwatanta da na makamancin lokaci a tsakanin shekarar 2022 zuwa ta shekarar 2023. Kana, yawan kuɗin da aka kashe ya ƙaru da kaso 132.5% idan aka kwatanta da na makamancin lokaci a tsakanin shekarar 2019 zuwa ta shekarar 2020.